Baba Suda, Sarkin Labari.
Samari masu babura wai yanzu sun ƙara samun kasuwa wajen ‘yan mata.
Baka tsaida mace ma tana ƙoƙarin ta tsaida ka, ka rage mata hanya, ko ta tsaida ka ma sai ka ji tana dan Allah dan rage hanya, za a mun zuwa wuri kaza.
Wani ma wai a da ko kula shi ba ta yi, idan ma ya mata magana har hararsa take yi.
Lokacin mai bai tsada ba, amma yanzu kuma da ta kai ta kawo, za ta ganni ma har irin wasa da dariya take so ta ringa min, sabida ta ringa samu ina rage mata hanya idan za ta tafi makaranta.
To wai ko da a hanya ma idan har sun ga dama-dama har ɗaga hannu suke wa masu baburan wai su rage musu hanya.
Mace ma za ka ganta a bakin titi tana ɗaga ma hannu tana ka tsaya, ka tsaya, ka rage mata hanya.
To a daɗin dai wai suna ganin mota, yaushe za su hau wani babur?
Gaskiya ina ganin mai mota ba zan tsare mai mashin a hau ba, mota nake tsarewa in hau lift. Amma yanzu kuma zan hau mashin bayan da zan yi.
To yanzu dai wai ko kwarɓaɓɓe ne ma hawa suke yi.
Ai ko da kwarɓaɓɓe ne, inda har mai mashin ɗin yana tafiya shi ma a kai yana hawa, to babu abin da zai hana na hawa.
A hannu guda kuma wani baba tsoho mai koyar da ilimin manya a da ya buƙaci sabuwar gwamnati ta waiwayi tsarin.
Har ma manoma da makiyaya muna kai musu allo a gonakinsu, muna koya musu karatu. Za ka ga da mai unguwa a cikin aji ba zai ji kunya ba. Ya ajiye raunin ya shigo aji ana koya masa.
To shi ma fa ya gwada cewar ko da bakinsa ba haƙori, amma akwai na batura.
Since 1980, before I was teaching in primary school, I taught in several places, several primary schools.
To an dai tambaye shi taken Najeriya kuma, wai sai ce wannan ruwan dare ne banda tone-tone.
Kware kuwa na ɗan iya, amma ba zan iya gaba ɗaya ba. To ai ni yanzu in fara Eh, in fara ma yanzu da zai zama tarkoko.
A rise o.
To ku dai ku ɗan jira kaɗan kawai muna dawowa. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'a guda ɗaya tilo a cikin gwalagwalan kwanaki 10n farkon watan Zulhajji. Fatan dai mu ƙara riɓanya ƙoƙarinmu mu samu kusanci wajen Ubangiji. Ku kuma zo mu yaya labulen shirin na Juma'ar da karatun labarai a taƙaice.
Babban limamin masallacin Juma'a na Madina, Sheikh Abdul Muhsin bin Muhammad Alkasim, ya ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara kwanaki da watanni har ma da shekaru domin sanin mahimmancin kowane kwanaki a duniya. Kamar yadda ya sanar da wannan wata na Zulhijja cikin watanni masu falala a duniya. Sheikh Abdul Muhsin ya bayyana hakan ne ta cikin huɗubar Juma'ar da ya gabatar a masallacin Juma'a na Madina, wanda Dr. Maryam Abubakar Abba ta fassara huɗubar ta cikin shirin Rauda min Riyadil Janna na nan gidan rediyon Dala. Ya kuma ƙara da cewa lallai duk wanda ya san yana da iko na yin layya, to ya yi ƙoƙari wajen gabatar da layyarsa tare da ba da sadakar naman ga mabukata har ma da makwabta. Nan ma dai tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana matakin da gwamnatin jihar take shirin ɗauka a kansa na ci gaba da binciken bidiyon dala ko a jikinsa. Gwamnan na magana ne akan bidiyon dala da aka gano shi a ciki, wanda wata gidan jarida ta wallafa a shekarar 2019. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci a jihar, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ne ya sha alwashin ci gaba da bincike akan faifan bidiyon da ma sauran korafe-korafe akan tsohon gwamnan. Rimin Gado, wanda tsohon gwamna Ganduje ya tuɓe shi daga mukaminsa, ana zargin ya tuɓe shi ne saboda binciken da yake yi akan wasu kwangiloli da ake tunanin Ganduje ya baiwa iyalansa. Daga sashin labarai, Maryam Ahmad Alim Manzo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun fararen mata da bilitin maimakon baƙaƙe, su suna farare amma wai dole sai sun yi bilitin.
Za mu fara da saƙon Hassana Ayuba Ƙarfi Ruga, inda take cewa, "Salam Baba Suda kenan, ni dai ko da nake baka ba zan yi bilicin ba."
Shi kuwa saƙon Shamsiya Zailani Ƙofar Arewa Garin Malam cewa yayi, babu wani yayi, gara ma mutum ya bar halittar da Allah ya masa. Salam Baba Suda, a gaskiya bana sha'awar mace mai shafe-shafe, domin ko abin hannunsu ma bana iya ci. Daga Nazi Same ku gidan Uwalle. Sakon Abba Kima Gurjiya Kwamanda ko cewa yayi, farar mace kuma ta yi bilicin, Allah ya shirya. Tabɗi jan Baba Suda, ni dai ban ga amfanin farar mace mai yin bilicin ba. Sako daga Maman Aryar Malam Madori. Baba Suda, fara da bilicin, Allah ya kyauta. Sako daga Sammani Daidai ne. A gaskiya ni dai na gode wa Allah da tawa fara ce tas, yanzu kuma baka nake so na ƙara da ita, don haka masu bilicin a kai kasuwa. Daga ya sayyadi ɗan tsinke. Shi kuwa Abba ya tsamiya babba dariya ya ce, ha ha ha, Allah ya sawaƙe, ba ni a mai bilicin. Ummin antirijiyar lemo titin Jajira cewa ta yi, Baba Suda, mazan ne suke cewa sai fara, shi yasa muke ɗan shafa man saboda su. Za mu karkare da saƙon Hamza FKD Sheka gidan kaji, inda yake cewa, salam Baba Suda, ni budurwata ma ni nake siyo mata man bilicin ɗin don naga ta yi fari tas.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda yanzu aka lura cewar samari masu babura sun ƙara kasuwa wajen ‘'yan mata, wai har sun mafi masu motocin da ba sa iya zuba wa motar tasu mai su hau. Tun da dai dama wasu ‘'yan matar rage hanya da kai su unguwa ce take sawa suna maƙalewa samari masu motocin suna wulaƙanta masu baburan. Don haka yanzu tun da masu motar sun yi ƙaranci dole ta sa sun koma wa masu baburan. Ko ma ba ta san ka ba, idan ta ga ka taho tana gefen titi za ta unguwa ta ɗau wanka ta kashe fakin, sai ka ga tun kafin ka ƙaraso ta fara yi maka murmushi kamar ta san ka. Ta yadda kana zuwa wajenta za ka dangwali birki ka tsaya ka ji basi ko dai ka san. Ta yadda kana zuwa wajenta za ka tsaya ka dangwali birki don jin basin ko da gaske ne ka santan. Ita kuma kawai sai ta kama kwarkwasa tana iya yi tana faɗa wai lif kawai take buƙata kaɗan rage mata hanya. Bayan kuma da masu mota ake wa kwarkwasar, ko da mai babur ya rage wuta ya yi silo sai ta kau da kai. Idan ma kuma ya tsaya sai ta ce ba tafiya ba ne, bayan kuma ga zahiri ana gani, wasu ma har da takaddun makaranta kawai dai yunifom ne babu, tunda tasu ta manya ce kayan gida ake sakawa a yi kwalliya. Wai kar ta je ƙawayenta su zo suna raina ta, an kawo ta a babur, gwara dai mai mota. To, amma wani ikon Allahn sai gashi yanzu ta sauya zani, ko a da ba sa kula ka tun daga mai motar sai ka ga yanzu sun dawo suna kula ka. Tun da dai shi mai motar yanzu ya kasa hawa baya iya zuba mai. Don haka in kana da ɗan baburinka ko da tsoho ne, yanzu sai ta dawo tana yi maka magana. Saboda wai ko makaranta ka ringa kaita kana rage mata hanya, alabashi ka ringa sauke ta kafin ƙofar makarantar, ko kuma idan ka ɗan gota. Alabashi in ta sauka ita sai ta gyara jikinta ta ƙarasa makarantar tana yin yanga kamar a Hilos aka kai ta, bayan kuma a tsohon mashin ne. Domin dai wani saurayi ma ya gaya wa jakadiya Aisha Tukur fagan cewa shi tasa budurwar ma wai a da ko kula shi ba ta yi, idan ma ya mata magana hararsa take yi.
Da idan ta ganni ma tana min irin harara lokacin da akwai babur a hannuna, lokacin mai bai tsada ba. Amma yanzu kuma da ta kai ta kawo za ta ganni ma har irin wasa da dariya take so ta ringa min sabida ta ringa samu ina rage mata hanya idan za ta tafi makaranta.
To wai har a hanya ma idan suka ga dama-dama har ɗaga wa mai babur ɗin hannu suke yi wai ya ba su lif, bayan kuma a da masu motoci suke kulawa.
To ai yanzu kin san da aka shiga yanayi ne na tsadar fetur ɗin, su ma kansu matan sun fi tsaron mai mota har gudu suke, amma yanzu da ta kai ta kawo Mace ma za ka ganta a bakin titi tana ɗaga ma hannu tana ka tsaya, ka tsaya ka rage mata hanya.
Sabida irin yanayin da aka tsinci kai yanzu a ciki na rashin kuɗi da kuma dai matsalar mai da aka shiga. Baka tsaida mace ma tana ƙoƙarin ta tsaida ka ka rage mata hanya. Ko ta tsaida ka ma sai ka ji tana dan Allah ɗan rage hanya za a mun zuwa wuri kaza.
To, ko suna rage musu hanyar ko kuwa dai juya musu baya suke yi su masu rama jan ajin da a baya suka ringa yi musu.
Gaskiya yanzu dai bana yi. Lokacin da neman na yi musu ba sa yarda, ni kuma yanzu ba zan iya ce zan musu ba.
Saboda me?
Kawai sabida matsalar mai da ake ciki, mai yayi tsada, shi yasa kawai ni ba zan iya ce zan rage musu hanya ba.
To, ina ga yanayin mutum kamar cewa bai da kuɗi ko kuma makamanci haka, saboda ka duba akwai yanayin da mutumin kana ganin sa ka san ba wani kuɗi a jikinsa ko kuma makamanci haka, zaka iya taimaka masa. Ina iya taimaka musu.
To sun dai ce wai ai musu uzuri domin dai wai a daɗin babu yadda za a yi suna ganin ga mota su je suna hawa babur ɗin.
Gaskiya ina ganin mai mota ba zan tsare mai mashin a hau ba, mota nake tsarewa in hau lift. Amma yanzu zan hau mashin bayan da zan yi saboda sakamakon mai yayi tsada, ba kowa ne ba ma a mota ka tsare shi ka hau motan shi.
Ko da tsohon babur ne zaki hau?
In dai zan samu sauƙi kuɗin mota ta to zan hau.
Gaskiya zan iya tsare mai mashin na hau saboda yanzu abubuwa yayi tsada, musamman man nan inda kake zuwa da yanzu ni kuɗin ya kusan ninkawa ma.
Ko da Vespa ne zaki iya hawa?
Kowane irin babur ne zan hau in dai zai kai ni inda nake so.
A da kikan hau babur ɗin ko kan mota kike hawa?
Gaskiya ni ina ga rabon da na hau babur ma ni na manta, gaskiya ban fiye hawa babur ba tunda akwai mota, amma yanzu gaskiya in na samu.
Kuma in kun tsare masu mota suna ɗaukan ku?
Eh, in ka tsare ka musamman suka ga budurwa suna ɗauka mana.
To wata dai ta ce wai yanzu ko kwarɓaɓɓe ne ma hawa suke yi.
Ai ko da kwarɓaɓɓe ne, in dai har mai mashin ɗin yana tafiya shi ma a kai yana hawa, to babu abin da zai hana ni hawa. Haka ga tsada kuma zai iya yiwuwa baka da isasshen kuɗi, amma idan ka samu lift me zai hana ka hau? Tsab a kai ka inda za a kai ka, ko da bai kai ka duka ba in ya rage maka hanya ai ka rage wani abu ka ƙarasa.
To a harkar dai har da ɗalibai ‘yan mata ‘yan makaranta idan sun ɗauko gayu sai su tare masu baburan wai su ba su lif ɗin.
Gaskiya zan hau mana, me zai hana? Yanzu rayuwa gaskiya ta tsada, wannan tsadan man fetur ko mu ya taɓa mu. Saboda yanzu kin ga makaranta idan kana da lecture ƙarfe 8, idan ka fita kafin a tsaya ciniki mai a daidaitan ba lallai ba. Kin san mu student kuɗaɗen da ake ba mu baya isan mu, dole dole sai mun dinga yi mana lissafi. Kin san yanzu rayuwa ta zama na lissafi. To kana da lecture ƙarfe 8 kana tsaye har 8:30 ta kusa. To ya za ka yi? Dole za ka hau mashin ɗin ko yaya yake.
Ko da tsohon babur ne?
Gaskiya ko da tsoho ne sai na hau, saboda yanzu kin san rayuwar makaranta rayuwar ƙuƙuta ake, ga yanzu tsadan man fetur haka za mu yi mu ɗalibai, bare mu ɗalibai ya taɓa mu.
A da kikan hau babur ɗin ko mota kike hawa?
Gaskiya a da na fi hawa mota, amma yanzu saboda rayuwa ta tsada in kika tsaya ganin ruwa kwaɗo zai miki ƙafa.
To wata dai ta ce wai ai ita tana so ta hau lif ɗin na masu baburan amma dai kawai saboda rashin sabawa. Duk sanda za ta hau sai ta cakumo wuyan mai babur ɗin, shi ya sa ma ta haƙura da lif ɗin na babura.
Gaskiya ba zan iya hawa ba saboda idan na hau zan iya cikumo shi kuma ni ba zan iya hawa ba. Da ɗan gidanmu ne dai haka zan iya hawa, amma wannan ba ɗan gidanmu ba gaskiya ba zan iya hawa.
Ko da kin makara zuwa inda zaki je?
Zan yi tattaki da ƙafa har na samu mota ko kuma nafe.
Ok, kin fi gane ki tsari mota ki hau kenan. O ba kya son hawa mashin?
Eh, ba na so.
Me yasa kike son hawa mota?
Ta fi daɗi saboda ita ma ba za ka cikuma mutum ba. Mashin kuwa sai ka cikumi mutum sannan za ka hau.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma dai kafin nakun za mu fara da na Facebook tare da Tijjana da mu.
Saƙon Abba Abdulkadir Agi muka fara cin karo da shi, ya ce to 'yan mata a kula wajen rage hanya domin kuwa ƙuda garin kwaɗayi yakan karkansa, in ji Hausawa. Awal Balajili cewa Baba Suda, ai kawai a rama kura a niyarta, Ko gaba sa kiyaye. Najib Suleiman na yarinya kuwa cewa yayi ai dole mu rama. Duniya juyi juyi ce Baba Suda, lokacin ramawa ne ya zo a ra'ayin TJ Sunusi. Ra'ayin Yahaya Ahmad kuwa ya ce ai gaskiya su rama kawai. Haba malam, ai su kansu sun gane Allah ɗaya ne, a watsa musu aniyar su kawai, in ji Jabir Sadi. Maman Mutaka Kala kuwa rushe wayi da dariya ya ce Baba Suda, ai tunda a baya suka guje su ya kamata su ma su rama. To fa, ramuwar gayya ta fita gayya ciwo a ra'ayin Muhammad Abbas. Sai dai mace ɗaya kallabi tsakanin rawuna, Firdausi Ibrahim na Ibawa ta ce a Baba Suda, bai kamata su juya ba saboda ba a san inda rana za ta faɗa ba, kaga jinkiri ya zama alkhairi. Kuma dai kwa iya bibiyan shafin Dala domin tafka muhawara da ku a Dala Facebook.
To madalla da baban Amna. Kuma yanzu sai rahoton huɗubar Juma'a wadda ta mai da hankali akan kwanaki 10n farkon watan Zulhajji da muke cikinsa a yanzu. Daga bakin limamin masallacin Quba, amma fananan Tukuntawa ba na Madina ba, Malam Ibrahim Abubakar ɗan Tofa.
Da farko dai Allah subhanahu wata'ala da kansa ya rantsuwa da irin wannan kwanaki a cikin suratul fajr lana wal fajr wa layalin ashar. Malamai sun tabbatar da cewa wannan layalin ashar sune misalin kwanuka 10 na wannan wata. To manzo Allah kuma dan ya ƙarfafa mana shine yake cewa duk wani aiki na ƙwarai da mutum zai yi, to Allah ya fi son sa a irin wannan kwanaki. Sannan kuma a cikin wannan kwanuka 10 a cikin sa akwai ranar Arfa, shine 9 ga wata. Manzo Allah ya ce ranar da tafi kowace rana ita ce ranar Arfa. Ba a taɓa samun ranar da Allah ya fi yanta mutane a ita daga wuta zuwa aljanna ba irin ranar Arfa. Sai kuma abu da aka yi magana na layya, kamar yanzu da ake rububin sayan raƙumi ko sa, to mutane su kula. Dan rago ne ana son ka duba sai wanda yi wata 6 ko tinkiya. Idan dan akuya ne ko akuya, sai wanda suka cika shekara guda. Idan saniya ce sai ta kai shekara 3 ko sa. Idan raƙumi ne sai ya kai shekara 5. Na haka nake kiyan hankalin masu sayi, kada ka je ka so abin da bai kai ba, in kai cikin sa'a ba za ka samu ladan layya ba.
To Allah ya ba da ikon yin dukkanin ibadun karɓaɓɓu amin, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma wani baba tsoho ne Umar Ahmad Kwalli mai koyar da ilimin manya a da ya buƙaci sabuwar gwamnati ta waiwayi tsarin.
Saboda da can an bunƙasa wannan ilimi na manya da koya musu sana'o'i mata da maza. To amma a yanzu shakulatin ɓangaro da wajen har ya durƙushe. Na koyar da manya maza da mata, har ma manoma da makiyaya muna kai musu allo a gonakinsu muna koya musu karatu. Tun farko muna gaya musu gemu baya hana ilimi. Saboda haka shi babba sai ka ga ya aje gemunsa, za ka ga da mai unguwa a cikin aji ba zai ji kunya ba. Ya aje raunin ya shigo aji ana koya masa.
Kuma shi ma an biya sai ya biya ya kwalla karatu a bacada.
Sai ya kwalla yadda malami nuna masa.
Kuma in ya koma cikin talakawansa shi ma duk sai ya sa babbar rigar yana ta abin nan.
Wallahi in ya koma cikin talakawansa sai ka ga shi ma abun sha'awa ne a gare su.
To shi ma dai duk da babu haƙori a bakinsa, amma fa ya gwada cewa akwai na batura.
Ƙwarai da gaske, we can discuss.
How old are you, Baba?
I am 78 years old.
How many children do you have?
I have only 5 children. 6, one died.
For how long have you been teaching these old people?
Since 1980, before I was teaching in primary school.
To da dai aka tambaye shi kuma yaya batun taken Najeriya, wai sai ce ai wannan ruwan dare ne banda tone-tone.
Kware kuwa na ɗan iya amma ba zan iya gaba ɗaya ba. To ai ni yanzu in fara Eh, in fara ma yanzu da zai zama tarkoko.
A rise o. Wato a taken Najeriya ne dai anan ake samun
tuntuɓar na. Anan ake tarkoko. Akwai wanda ya je aka gana da shi, wakilin gwamna ne, amma taken Najeriya sai mar wahala.
To ga su baba ma 'yan bokon da taken Najeriya yana makalewa.
Yana makalewa ba ne tana ne yanzu.
To wai shi baba idan ya faro a ina zai kakare, mu gwada mu ji?
A'a, to ai ni yanzu in fara Eh, in fara ma yanzu da zai zama tarkoko.
A rise o. Peace and
unity. Ya tsuma ni saboda mu masu kishin ƙasa ne, ba irin mutanen yanzu ba.
Wai baba da jin taken Najeriya duk sai ka rikice.
Duk na rikice wallahi, yanzu zan yi ma tafiya gida ko yanzu?
Daure ya za a lallaba dan dogara.
Bari in tafi, bari in tafi. Allah saka da alheri.
To, Baba Tsoho, sai mu ce Allah Ubangiji ya sa gwamnatin ta waiwayi ilimin na manya, amin. Za mu je ga Zainabu, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce, saka binciken bidiyon dalan da ake shirin yi ko a jikinsa na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Tsohon gwamnan na magana ne akan tsohon bidiyon dalan da ya ta yawo a shekarar 2019, wanda yanzu kuma aka dawo da cewa ana bincike akan fefan dalan domin a gano gaskiyan batun. Wannan labari yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to ai tunda ka ce ko a jikinka bai kamata a ce ma har ka fito ka yi magana ba, sai kai shiru kamar baka san ana yi ba. Wasu kuma na cewa to ba dai yanzu ai magana ba, kuma daga baya mu zo mu ga abin da bai dace ba. Allah ya sa mu ji alkhairi. Labarinmu na gaba shine wanda wata budurwa a shafin TikTok ta wallafa bidiyon ta tana kuka, ta ce tana son ta yi aure kafin ta mutu. Budurwar ta ce tana son ta yi aure ne kafin ta bar duniya domin duk da irin labarin da take samu na rashin daɗin da ke tattare da zaman aure, ta ce ita dai tana son ta yi kafin Allah ya ɗauki ranta. Ta ce rashin auren da bata yi ba har yanzu abin yana damunta kuma yana bata tsoro tare kuma da tayar da hankalinta, saboda ta san a kowane lokaci za ta iya mutuwa, gashi kuma ita ma bata yi aure ba. Sai dai kuma ɗimbin mutane a shafin TikTok ɗin suna ta tofa albarkacin bakinsu akan bidiyon, suna kuma bata irin shawarwarin da ya kamata, wasu kuma suna bata haƙuri tare da jajanta mata. Mutane kuma na ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa, suna mata addu'an Allah ya kawo mata miji na gari da za su zauna har abada. Labarinmu na ƙarshe kuma shi ma dai a shafin TikTok ɗin ne, inda bidiyon wata budurwa da ta koka bayan saurayinta ya rabu da ita ba zato ba tsammani, inda ta ce bata yi tunanin hakan zai taɓa faruwa a tsakaninsa ba, saboda ita ta yi tunanin wannan soyayyen da suke har aure. Budurwar ta ce ita ta ɗauki nauyin karatunsa zuwa ƙasar waje da kuɗinta, bayan wata ɗaya kuma bayan ya tafi sai ya sauya mata, tana ganin kamar hidima ce ta mai yawa, amma kuma daga baya ta ga ya ɗauke mata wuta. Ita ma dai bidiyon ta ya yaɗu a shafukan sada zumunta daban-daban, kuma mutane na ta tofa albarkacin bakin su suna ba ta haƙuri tare da tausasa mata gwiwa. Wasu na cewa shi yasa dama ake cewa namiji ba ɗan goyo bane, amma sai su fito su ce ai ba a yi musu daidai ba, an ci zarafin su. To gashi nan dai ta ɗauki nauyin shi ya tafi, amma kuma ba mamaki wata ya haɗu da ita ya manta da wannan. Wasu kuma suna cewa kakki damu, Allah zai baki wanda ya fi shi kuma zai saka miki. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.